Assalamu alaikum jama'a, sunana Binyamin Umar, host ɗinku na B&B Voices. A yau muna tare da babban bako, Mr. Ibrahim Ismail Saulawa, wanda expert ne akan IT da digital marketing. Kuma za mu ji duk wata tattaunawa daga bakin shi wadda ta danganci kasuwanci na digital marketing na IT da duk wasu questions da muke da su. A baya ga haka, Malam Ibrahim Ismail Saulawa expert ne akan wannan hidima saboda ya yi facilitator na Google Business Skills for Africa, sannan kuma ya yi facilitator na Jobberman, sannan kuma yanzu haka yana daga cikin facilitators da kuma ma'aikata na eHealth Africa. Baya ga wannan, yana da certificates kala-kala na digital marketing da IT. Ya fara journey ɗin shi tun daga shekaru aru da suka wuce, yana computer tutor na Global Science Schools Katsina. Yanzu shekara kusan 10 kenan ko sama da haka da fara wannan journey din nashi. Kuma a yau insha Allahu za mu ji tattaunawa da muke da ita tare da shi. Duk wani abu zai gabatar muku da shi, duk wata tambaya da muka tsara da za mu tambaye shi akan digital marketing, akan kuma bambance-bambancen digital marketing da traditional marketing. Mun gode ƙwarai da gaske.
This is B&B Voices.
A yau babban bakon namu shine Malam Ibrahim Ismail Saulawa. Malam Ibrahim Ismail Saulawa ƙwararre ne a farkar kwamfuta da farkar kimiyya da fasaha. Kuma yau abin tattaunawa mu shine evolution, wato caccanzawa ta marketing strategies daga ta gargajiya zuwa ta digital wannan zamani era da muke ciki. Barka da zuwa, Malam Ibrahim Ismail.
Ina godiya da wannan dama da na samu. Kamar yadda muka fara lafiya, Allah ya sa kuma mu kare lafiya.
Yawwa, muna ma barka da zuwa. To, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu faɗa a cikin hirar tamu kai tsaye. Mr. Ibrahim Ismail, can you define traditional and digital marketing for our audience kuma for us?
Okay. So thank you for this very question. It's a very important question and sometimes it's often confusing. So da yawa mutane suna caccanzawa tsakanin idan aka ce traditional method na marketing da kuma a digital method na marketing.
Now,
So da yawa idan na je ina conducting trainings on digital marketing, ina yawan tambayan nan. So mutane yawanci aka ce traditional, abinda suke fara tunani, traditional yana nufin can gargajiya ta can da, inda muke amfani da kila irin su busa ƙaho, da yadda ake amfani da masu yawo irin town criers inda ana passing information. So yawanci abinda mutane suke ɗauka shi aka ce traditional method, ana nufin wannan. So ba shi muke nufi ba. Idan aka ce traditional method, muna nufin hanyoyi na da wanda suka daɗe, wanda su ma ba za ka ce musu can da ba, su ma hanyoyi ne a zamaninsu na zamani. So misali kamar su hanyoyi na TV, radio, magazine, newspapers da sauransu, duk hanyoyi ne wanda muke ce ma traditional method na marketing. Hanyoyi ne wanda idan ka diba yadda zamani ya canza, yadda duniya ke tafiya, duk sun zama na da. So idan muka ce digital method kuma, shi mostly da an ce digital, almost everyone ya san me yake nufi da digital. So da an yi magana digital way na marketing, muna magana hanya ta amfani da hanyar yanar gizo wajen tallata sana'a ko sana'o'i ko masana'anta, shi ake ce ma digital. Wato duk hanyar da za ka bi kai amfani da yanar gizo, ita ce ake ce ma digital. So wannan shine a taƙaice bambanci tsakanin traditional marketing da digital marketing.
Now, to mun ji kusan da ka tashi sai ka haɗa mana da definition ɗin traditional and digital marketing da kuma almost ana iya cewa differences ɗin.
Wanda a point na biyu na so in ce menene differences ɗin. To ban san ko kana da wata makariya ba da zaka iya karawa cikin differences ɗin, ko kuma already ka ansa cikin wancan tambayar ta farko da na yi.
So idan aka yi magana differences, akwai a lot of differences. Yanzu misali, idan ka ɗauki hanyoyin can na da, yanzu kamar newspaper, idan za ka yi talla, ka je ka ba da talla, ina ganin ba za ka iya sanin yawan mutanen da suka ga tallarka ba, ko ba haka ba?
Eh.
Sannan idan kasuwancinka yana ƙara bunƙasa, ba za ka iya ganewa ba shin ta wannan tallace da kake yi ta wannan hanyar shi ke ƙara kawo ma ci gaba ko ba shi bane ba. So amma yanzu idan ka ɗauki tallar da za ka yi a saman WhatsApp ɗinka, idan ka je ka sa abu a saman status ɗinka, duk wanda ya diba za ka gan shi, Duk wanda ya comment a kai za ka gani.
Za ka gan shi.
So kaga wannan shi ma bambanci ne. Idan ka diba shi wannan, kana iya tracking nashi. Shi kuma wancan traditional way inda muke amfani da shi, baka iya tracking abubuwan da ke.
Haka ne. To, point ina na uku shine menene kamar a ce key factors da ke driving wannan shift ɗin da ake samu from traditional to wannan digital marketing ɗin? Menene factors ɗin da ke affecting wannan abin da ke sa mutane dole sai an sauya, an karkata, an koma from that traditional marketing, wanda ku kuka kuna daga cikin masu ba da trainings kala-kala na digital marketing da sauransu? What are the factors that are affecting this digital marketing?
So wannan factors in from my own experience and my years of facilitating trainings, because ina ji a Google Digital Skills na yi facilitating trainings da yawa across Nigeria, wanda ya ƙunshi har da su NYSC camps. So ina ji kafin tsayawa program ɗin, I think I have trained over 12,000 people. Na yi training sama da mutum 12,000.
Masha Allah.
So wannan question ɗin, yawanci survey da muka yi conducting, factors ɗin da ke jama mutane suna shifting daga wannan traditional method ɗin to digital method ba wasu masu yawa ba ne ba. Major factor shine cost. Idan ka diba yanzu, kila a saman status ɗinka na WhatsApp, kila baka rasa wani abu da ka sa ka yi advertising. Kaga ka biya wasu kuɗi a kai?
A'a.
Kaga daga kuɗin data da ka saya, kuma in ka sayi data ba wannan abin kaɗai purpose
kaɗai kake yi ba.
Zai yi serving ba. So idan ka diba yanzu za ka yi advertising abu a saman newspaper, sai ka biya kuɗi.
Page naka.
Idan page za ka ɗauka ka saya a magazine, za ka biya kuɗi, kuma wannan tallar da za ka yi ita kaɗai za ka yi. Idan ka sai page ɗaya, page ɗaya kawai za a sa ma shi, ba za a je wani page ba kuma a ƙara ma a ce gashi na an ƙara ma bonus. So it's cost effective traditional method ɗin da muke yanzu. Kai imagining za ka sa program, za ka yi airing talla a gidan rediyo ko a gidan TV, ko ka ɗauki irin gida manya-manyan international stations kamar irin su CNN ko su BBC, za ka je ka kai talla. Kana tunanin millions nawa za ka biya na dala akan wannan tallan?
Gaskiya.
So amma while idan kana using digital marketing ɗinka, za a ga shi yasa muke cewa akwai wani term da ake using a internet, ana ce ma duniya global village. Kusan duniya ko ina ta haɗu. Yanzu ba muna nan ba muke sayayya daga Alibaba, muke sayayya daga AliExpress.
Express.
AliExpress, Alibaba duk suna China, amma muke so kayayyaki su zo mana a Najeriya. So me yasa da mutanen mu sai sun je can Sannan su so kaya?
sannan su so?
Nawa zaka kashe kuɗin jirgi? Nawa zaka biya kuɗin hotel? Riskin da zaka yi taking fa.
Na tabbas.
So amma nan kana nan zaune gida zaka so abin da mutum ba sai ya tashi ya je can ya so ba. Sannan idan ka diba, in ka diba traditional hanyoyin da muke amfani da su, ba ka reaching mutane yadda ya kamata.
Yadda ya kamata.
Mostly idan kana da shago a nan wurin kana advertising abubuwa, za ka ga apart from wanda suka ga advert ɗinka, kuma wanda baka da tabbacin cewa ko sun gani ko ba su gani ba. Yanzu let's say for example kana using local station, kai broadcasting, kai ka sa tallarka.
Ka sa tallaka.
Lokacin da aka zo sa tallarka, sai ka kaddara yanda ba a samun wuta yanzu.
Eh. Sai aka ɗauki.
Sai aka ɗauke wuta.
Kusan
So ya kake tunanin?
Loss kai running.
Kai ya running at loss.
Saboda su dai gidan station nan ba za su maimaita.
Ba za su maimaita ba. Duk in kaga sun maimaita, to kuɗi ka sake biya.
Kuɗi ka Sake, eh.
So yanzu idan ka diba status ɗinka, idan ka sa shi misali saman WhatsApp, it's there for 24 hours.
24 hours, tabbas.
Dole mutum zai gani. In kuma ya expire, in ka ga dama kana iya karasawa. So wannan shi ne one of the major factors da ya sa mutane ke shifting from that traditional to digital. Saboda in ka diba number of mutanen ma da za ka yi targeting, target audience ɗinka da za ka yi za ka yi yanzu, sannan kuma ka san cewa ka san platforms ɗin da za ka je ka nemi mutanen da kake so ka yi targeting. Idan kana da audience ɗinka, ka gano audience ɗin da kake targeting, maybe suna a TikTok, maybe suna a Facebook, suna a Twitter, so ka san da za ka yi targeting nasu. So amma idan traditional way kake amfani da shi, to gashi nan dai ka yi shi.
Kawai dai ka yi.
Kawai dai ka yi, baka da tabbacin mutanen da kake bukata su gani sun gani, sakon ya isa musu ko bai isa.
Ko bai isa musu ba, haka yake. To, oh, Malam Ibrahim, ga dai hira tana ta tafiya kuma muna ta ƙara jan points, kuma sannan duk points ɗin da ake making a cikin wannan hira tamu duk points ne wanda mai ji mai kuma kallo zai fahimci cewa eh, wannan ba akwai magana a kai. Yanzu mutum a sauƙaƙe zai yi business ɗin shi online digitally, za ka yi talla a Twitter, kana zaune gida, wanda ke Zamfara zai gani ya order, kuma ka je ka tura mashi saƙon shi. Ya ba da wani term da suke using na cewa global village. So, Malam Ibrahim, the next question here is, how has the rise of the internet transformed the way business approach marketing?
So wannan idan ka diba a dunkule, wannan tambayar tana magana ya intanet ta taimaka ma kasuwancin da muke yi ya ƙara bunƙasa. So idan ka diba kamar misalin da na baka yanzu da muke sayan kayayyaki ta su Amazon, AliExpress, Alibaba da sauransu. So kaga saboda yiwuwar intanet, yanzu mu da ke da ɗan ƙaramin sana'a, kila za ka ɗan yi sayayya wadda bata wuce 100,000 ba, 50,000. Kana da jari wanda bai wuce 500,000 ba. Idan ka ɗauki 500,000 yanzu, ina ji kila ko Nijar ta kai ka, da ƙyar za ta maido ka, a ce jirgi za ka yi amfani da shi.
Bai ma da ƙyalma ne gaskiya.
Da ƙyar za ta maido ka. So kaga wannan zuwan yanar gizon nan, kaga ya taimaka ma masu ƙananan ƙarfi, suna iya sau abubuwan da suke bukata a sauƙaƙe, ba sai sun yi ta ba. Sannan masu ƙananan ƙarfi yanzu idan ka diba, za ka diba status kana gani, ko WhatsApp ko Twitter, saman social media za ka ga mutane place your order, wane ne wane ne, ba tare da sun je sun kama shago ba. Ga su nan suna saye da sayarwa ta saman kasuwanci. Kaga duk me ya kawo wannan? Kaga har da wannan yanar gizo da ya kawo shi ya ƙara kawo wannan ci gaba na kasuwanci da ake.
Kasuwanci.
To idan ka diba za ga akwai abubuwa da yawa na ci gaba da yake ƙara kawo ma. Sannan idan ka ƙara diba za ka ga akwai haɗaka da ake samu. So it's all through the internet. Za ka ga kila wani yana irin wani abu wanda kake yi. So kai kuma kana son daman kai improving akan wannan abin da kake yi.
akan
So kaga duk ta yanar gizo shi ya kawo wannan harkai. Da babu yanar gizo, ina za ka gani? Kaga sai dai kai ta abinka, kila kana yin akwai wani ɗan mistake, ɗan slight mistake da kake wanda kake buƙatar ka gyara. So amma saboda babu ta yadda za ka gani, ba za ka gyara ba. So kuma kaga ita wannan yanar gizon ta ƙara kawo opportunities da yawa. Kana nan za ka yi sharing abu inda baka tunani, sai ga ya je wurin, sai kuma ka ga mutanen wurin kuma suna da interest a kai. So kaga traditional marketing ɗin gaba ɗaya ba. A'a, ana traditional marketing har yanzu, saboda akwai kuma wasu target audience wanda ake targeting, kamar tsaki da ƙananan yara, wanda su ba su cika, they are not that digitally inclined. So kaga ba mu ce wai shi ma traditional marketing din ya zama abun nan ba. So ya zama obsolete, amma har yanzu ana amfani da shi. So amma idan ka diba su kansu wannan kamfanonin, dole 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 suna da wannan hanyoyi da suke tallata kasuwancin su ta hanyoyin sadarwa na zamani.
To, Malam Ibrahim, hira dai tana ta ƙara tafiya kuma ana ta ƙara making points. Ina da tabbas cewa masu kallon mu suna sha'awar, suna jin daɗin wannan hira da muke yi da kai ta internet, ta digital marketing da sauransu. To, point ina na gaba shine, Advantages, what are the main advantages na shi wannan digital marketing da muke magana kan traditional marketing wanda ake ta shifting?
To, advantages ne, idan ka diba cikin tattaunawa da muka yi, kaga kusan in ce duk na fahimce su, na duk na faɗe su. Sannan kaga kamar na ce traditional marketing, it's costly.
Na.
Kaga yana da tsada sosai. So amma shi kuma digital marketing kaga yana da sauƙi. Duk da dai shi ma digital marketing ne akwai wanda ake ce ma paid advert. So kuma ko paid advert ɗin ka diba, mostly za ka ga pay per click ne. Akwai abin da ake ce pay per click. Idan kai talla ka biya tallaka, yawanci sai idan wani dan mutum ya ga tallaka haka nan, ba za a zaran ma kuɗin ba ko da ka biya kuɗin talla, sai idan wani ya yi clicking a wannan link ɗin da kai sharing. So yawanci haka ake. So kaga yana da sauƙi. Shi kawai tallaka idan ka ba da ta traditional marketing, idan an buga ta ko an saurara ko an gani ko ba a gani ba, shikenan kuɗin ka sun tafi.
Sun tafi, tabbas.
So kaga kuma sannan yawan mutanen da za ka yi reaching in kana using da digital marketing ya na traditional marketing, saboda daga nan za ka sa abu, wani da ke Lagos zai gani, zai saya, kuma za ka tura.
Za ka tura.
Kamar yadda na ba da misali, muna so kayayyaki daga China, muna so kayayyaki daga ko'ina cikin faɗin duniya. So kaga duk advantages ne. Wato kaga ta ƙara kusanto duniya, ta ƙara macewa wuri guda, ta rage nisan nisan da muke gani na duniya. So duk advantages ne wannan na digital marketing da ake amfani da shi akan wannan traditional way da muka saba na marketing.
Haka ne. To, Malam Ibrahim, muna ta magana digital marketing. Shi digital marketing strategist ɗin nan, shin ta yaya suke ba ma customers ɗin da ake targeting su yadda za su yi approaching su masu sayar sana'a, da kamar ana iya cewa ta yaya link ɗin ke kasancewa? Kamar kaga yanzu digital marketing mutum da ana ta magana AliExpress, har ta yaya muka yi building wannan trust ɗin da cewa ba shi su AliExpress an san su da are known for efficiency da sauransu, yasa suke existing, amma na ganka a Twitter ka yi posting abu, ka sa talla, how do I feel like I can trust you on a personal level to feel like ya aka maka samu wannan trust in the digital economy na digital marketing?
Na fahimci abin da kake magana. Akwai a wani abu da muke ce ma, ina so in ba da misali ne da shi, Google My Business da muke ce mai, sai kuma Google Business Profile. Ina ji kusan duk wasu yawancin shaguna da ke cikin garin nan, da ya ce ma kusan 80% in muka ɗora su saman database na Google Business Profile, za ga yawanci idan kai searching abu kawai sai ka ga, sai gan shi ya hito ma. Yanzu misali Khalilur Rahman Plaza, ina da kai searching ta za ga ta hito ma saman profile din Google Business Profile ɗin nan. Banda ma Google Mapping. A Google Mapping shi kaga function shi da wannan for businesses ne kawai ake uploading akai. So idan ka diba yawanci idan ka je su garuruwa wanda suka ɗan ɗara mu ci gaba da wayewa ta ɓangaren sadarwa ta zamani, ana trusting businesses duk yawanci, saboda duk business da kaga an ɗora sama wannan Google My Business ko Google Business Profile is verified. Saboda lokacin abinda suke ce mana ma trusted verifiers. Ba za ka yi verifying lokacin ina ji team inda muka yi, ina ji ba mu wuce mutum biyar ba a Katsina. To haka muka yi ta bi, muka yi ta bi, muka yi ta bi, muna editing shaguna da restaurants da wane ne wane ne, duka haka muka sa su. Duk wasu businesses da ka sani haka muka ɗora. Kawai wuraren da ba a sawa bankuna da irin wuraren POS, duk wani financial institution shi, saboda abun nan dai ka yi breaking wani rule ko wani, ka san su irin financial institutions nan, in ba ka samu wata amincewa daga su ba, so suna jin tsoron wannan, shine kawai ba mu rinka uploading ba a sama. So yawanci yadda suke da kaga business an ɗora shi a saman wannan, so sun yi trusting nashi, saboda sun san cewa ya yi undergoing several processes kafin a ɗora shi sama, is verified. Ban ce ba a samun ɓata gari ba, ko kuma akwai masu using idan suka ga business saman Google My Business sai su rinka amfani da shi Su rinka kiran mutane ko su ce suna recruitment ko wani abu. So kaga wannan hanya ce shi kan shi da ake verify da mutane ke trusting cewa business din is verified. Sannan abu na biyu, kakka manta, ban sani ba da for me kuma and some other people, yawanci first thing da mutum ke yi idan ya shiga wuri inda ake sai da wani abu saman da yanar gizo, first abin da ake yi, reviews ɗin mutane ake diba.
Eh, tabbas haka ne.
That's the first thing da zaka yi, zaka diba reviews ɗin mutane. Sai ka ga shin wannan cost, shi wannan supplying, how good is he, how efficient is he, sannan me sauran customers ke cewa game da shi.
Faɗi a kan shi.
So shi yasa ko da yaushe yana da matuƙar muhimmanci kullum aka sai abu wurinka, especially online, kai requesting customers su rinka baka review, su rinka baka feedback.
Customer review.
Kuma feedback ɗin nan ka rinka sharing nashi. So kaga shi wannan advantage na wannan Google Business Profile, lokacin zaka iya ba adding ma mutum stars, zaka iya adding comments a kai, duk wanda ya zo ya searching zai gan shi.
Zai gani.
So kuma shi yana da duk strategy sai wanda za ka yi amfani da su. Sannan akwai wani abu wanda muke ce ma funnel a digital marketing. Sau da yawa za ka ga mutum ya ga talla, ya je ya yi clicking a site din, ya shiga, wani ma kila har sai ya je ya sa abun a saman cart, amma in the end sai ya failing, bai completing transaction ɗin ba.
Transaction.
So wannan abun shi muke ce ma funnel. Za ka ga kasan funnel shi idan ka ɗauki abu ka sa zai shiga, da yawa za su zuba, amma kuma kaɗan za su tsiyaya. So to su wannan sauran da aka tace su aka rere su, me ya faru da su? So dole you have to understand wa'innan abubuwan, menene dalilin da yasa su wa'incan ba su completing process ɗin ba, me yasa su wannan ba su yi da kai har ƙarshe ba suka zama customers ɗinka. Sai ka je ka diba ka gani, shin method ɗin da kake amfani da shi na payment ɗinka ya ma mutane wahala ne, ko instead of ka using business account, ka je ka using personal account ne, wani ya zo biya ya ga sunan wani ya hito, kaga ba zai trust wannan business ba.
Ya kasa. Ba zai Trusting ba.
So duk abubuwa ne wanda dole ya mutane suna buƙatar su diba shi. Sannan kuma akwai abin da kai kaga dama, da sunan shi designer ne. Kana design kala kala.
Yana yi da
So akwai mistake da mutane ke yi. Yawanci kawai mutum zai je buɗe, quite sure za ga business shi is doing well. So sai kawai ya ce a kuma shi is going to be the digital manager himself.
Na gani.
The social media manager zai rinka handling handles ɗin da komi da komi da wane ne wace ce. So one thing da mutane ba su yi understanding ba, suna rena, suna underrating wannan job din as a social media manager ko digital media manager. Akwai abubuwa da suke buƙatar kai understanding kafin ka yi su. Shi kan shi content creation is very important. You need to understand me ya kamata kai sharing, wani method ya kamata kai amfani da shi wanda zai zamanto eye capturing. Ka san an ce first impression matters. So yana da matukan mahimmanci ko yaushe ka zo yin abu ya zamanto cewa first abin da mutane za su gani ya zamanto cewa sun gamsu da wannan abu. Sai mutum zai je ya sa talla saman social media, kawai sai ya ɗauki wata waya, wata irin 3310 can inda ka zo ka ɗauki hoto ka sa. Ai tun na wurin da an kalli abun ba za a abun nan. Shi abun yana dan buƙatar wani, wato me zan ce, wata ƴar ƙarya ƙarya.
Yawwa, ɗan fimfa shi.
Ka ɗan fimfa shi. Yana buƙatar wannan ɗan fimfin.
Eh, in maka na manyan yara suka je packaging.
Yawa, yana buƙatar packaging. So amma sai ka zo kai abun, mutane wani yana gani kai wannan abun da ganin shi ba armashi a kai. Sai aka kamar kai kanka ma, shi kanshi ma mai business ma wahala yake yi, to ina kake tunanin sai abun nan? So shi yasa ake buƙatar komai ya zama to cewa an ɗan yi packaging nashi.
Eh, haka ne.
Yana da matuƙar muhimmanci wannan. So akwai strategies da yawa wanda ya kamata mu yi abun nan, amma dai saboda ƙarancin lokaci ban san in ci gaba. Amma dai akwai abu ɗaya kuma wanda very important. Akwai wani survey da muka yi conducting. Yawanci feedback inda response, feedback response da ake samu idan customer ya request a social media handle, averagely yana taking 4 hours. That is the average. Very few masu dedicated social media handle managers ne za a ga da kayi sending abu kaga an maido ma instant ɗin. Shi kuma customer kakka manta, yanzu idan waya ce kake saida, wannan wayan wani ya ganta yana so, yana da kuɗin, ya tambaye ka lokacin, kana tunanin zai tsaya jiran ka sai wannan bayan awa 4?
Gaskiya.
Kaga kai losing wannan customer.
Ka yi losing
Before then Ya ce ya nema wurin wani. So shi yasa yake da kyau ko da yaushe in ka san baka da lokacin da za ka yi handling social media platforms ɗinka for your business, ka yi ƙoƙari ka samu wani dedicated. Ba wai an ce sai ka bashi wani kuɗi da yawa ba, a'a, ka dan samu wani dan percentage ka rinka bashi, ko kuma ku yi agreeing cewa based on customer conversion za ka rinka biyan shi, sai deal sun da aka yi completing sannan za ka rinka biya. To shi zai ƙara taimaka ma wurin harkokin ka.
Harkokin.
So amma in kai wasa saboda wannan, za ga kana losing a lot of customers. Yasa wasu sai ka je sai mu ta cewa shi ya daɗe yana talla social media platforms, kuma shi bai samun abin da yake bukata, bai ma samun, sai ka ji ya ce kila a wata kila bai wuce samun customer ɗaya ba. So abin da nake fara ce mutane na farko shi in ce kila you are using the wrong platform, because audience da kake targeting kila they are not there. The first thing you need to understand ma shin platforms sun dukkan siya suke aiki. Saboda in ka diba, WhatsApp is different from Facebook. Facebook is different from Twitter. Twitter is different from TikTok. Audience da ke akwai a Twitter da TikTok, Instagram ba su bane ba.
Su bane a can.
So you need to understand. So shi yasa na ce ma yawancin mutane ma suna underrating shi kan shi in aka ce this digital aspect din na
To, Malam Ibrahim, yanzu point ina na gaba shine, me yasa mutanenmu, most especially mutanenmu da ke nan, ga mu dai technology yana ta ƙara tafiya, yana ta advancement, ana ta komawa digital world. Amma mutanenmu za ka ga an bar mu a baya, ba mu leveraging abubuwan da ke akan internet, ya danganci shin opportunities ne, kasuwancin ne, duka za ka ga an manta mu sosai, duk da ku kuna yin wannan trainings ɗin, kuna ba da trainings ɗin nan kuna, amma duk da haka za ka ga an bar mu a baya. Me yasa mutanenmu ba su involve kansu cikin wannan hidima?
Wannan it's a very very good question. Wato idan ka diba sau da yawa, ba ma a nan ba, in ka diba ko programs ɗin da gwamnati ke yi, gwamnatin tarayya, ga yawanci sai an yi abu an gama, sai ga mutane na ta complain, sai ka ji an ce ai da an kwashe mutanen can aka ɗauka, ba mutanen mu na nan ba. So kuma gaskiyan magana, mutanen mu ba su applying. Ni zan baka misali yanzu, akwai, kaga na yi aiki da Google as a Google Digital Skills trainer ko kusan 5 years. Na yi aiki da wani multinational company ana ce mai Amo Farm Sibira Hatchery Limited. I was the state coordinator for 5 years a Katsina. Ina aiki da Jobberman as a soft skills facilitator.
Masha Allah.
Sannan kuma still ina aiki da Jobberman as entrepreneurship and small business facilitator. So kaga wannan duk wasu abubuwa ne. Yanzu idan na ce ma wani duk ina wannan ayyukan, na ce mai kuma duk saman yanar gizo kawai na yi applying na samu wannan ayyukan, wani zai ce ma mun manta lokacin da na fara aiki da kamfanin nan, wani ke ce min wai wa na sani, na san wani ne a kamfanin. So yawancin abubuwa mutane wai sai su rinka tambayar wai ka san wani ko wani, while akwai opportunity na nan. Yanzu akwai kamfani da nake aiki da shi a UK yake, ana ce mai Upskill Universe, as a business mentor. I only work once in a week for just one hour on Fridays, for only an hour as a business mentor. So kaga abu ne wanda ni na yi leveraging wannan internet, yanar gizo, na samu wannan ayyuka. So amma mutanenmu ba su taking wannan advantage ɗin. So kuma dalilin da ya sa shi ne har da lack of proper orientation. Ita dai muna kokari wannan training da ake ana ƙara orienting mutane. Za a ga mutum da ƙatuwar waya, ya sai waya miliyan 1 da dubu ɗari kaza, miliyan kaza, to amma kuma waya ba ta kawo mai ko sisi.
Za ta kawo.
Kuma shi yana zaune bai aikin komi. Yanzu ga remote jobs nan da ake samu online. So kuma abinda mutane ya kamata su ƙara dagewa a kai, ya kamata su yi taking advantage na developing soft skills su. Duka wuraren nan da nake tambayar da nake gaya ma na yi aiki, in ban da shi wancan kamfanin da na ce ma Amo Farms nan, ba inda na je aka tambaye ni kwalin digiri na.
Oh. To da ni suke ɗaukaka aiki irin wuraren?
Abinda kawai suke bukata in suka yi ma interview, su ji shin me ke gare ka wanda za ka yi offering masu. Basically suna diba soft skills ɗin, which is the most important thing yanzu. Mutane komi duniya is shifting yanzu daga wai kana da wani Degree certificate ko wani masters ko wane ne wane. Duka wannan wuraren da na gaya ma na yi aiki da su, ba inda aka taɓa tambaya ta ina kwalin digirin ka. Highest abin da zaka koya akai ko zaka yi aiki akan shi, za a ce ka je ga certificate akan shi. Kamar wancan digital marketing da muka yi na Google, na yi certificate na digital marketing na Google. Wannan soft skills da nake training, akwai soft skills program da certificate da na yi. Sai wannan na entrepreneurship, shi ma akwai certificate na entrepreneurship ne. Shi wancan na wanda na ce ma na UK, na Google Upskill Universe, shi ma dai Google ke sponsoring part of the program. So shi kan shi ba a ce in tura wani certificate ba ko na kwali. So kaga mutane ne har yanzu bacci suke yi, ba su halka ba, ko ba a taking advantage. Abubuwan da ya kamata a rinka diba ba a diba su. Sannan kuma muna lacking orientation. Yanzu za a ga lokacin da za a ɗauki N-Power, first ɗaukar da aka yi duka, ina ji mutanen da aka ɗauka Katsina State tali, ina ji ba su wuce da ƙyar idan sun kai 10,000, ko kuma da sun kai 10,000 sun ɗan ɗara kaɗan. Sai ka diba ga matasa nawa, graduate nawa ke akwai cikin Katsina kaɗai. Sai ka diba ga wata estate can a kudu wadda ke da namba na ka ga mu Population kaɗan, wanda kila ko miliyan ba su kai ba, ka gansu da mutum 50,000, dubu kaza.
Population.
Ya aka yi? Saboda muna da lack of orientation. Ya kamata a ce ana orienting mutane sosai su rinka taking advantage da wa'annan. So kuma akwai abin da kai ba za ka zo ka ce mutane ku yi kaza ba, ka yi kaza. Kai ya kamata ka san me ya kamata ka yi.
Na.
So wannan shine a taƙaice.
To, ba tare da ɓata lokaci ba, point ɗin da nake so da in yi magana a ƙarshe, wanda daga shi sai in yi kwana da masu kallo. Are there any industries, Malam Ibrahim, or sectors that have been particularly successful in embracing this digital marketing da muke ta magana a kai?
Sosai, kusan almost duk wasu industries da ka sani yanzu a duniya. Yanzu misali in muka ɗauki su Coca-Cola.
Na.
Yanzu kaga Coca-Cola a da ina kake kallon tallarta? In kana kallon su channels ɗin na Nilesat, za ka rinka kallon su tallar Coca-Cola da wane ne wace su. Har yanzu ba wai sun bar tallar su bane ba, a'a, suna yi, amma su ma za ga sun yi shifting. Kaga Coca-Cola yanzu ko ba a yi tallarta ba za ta sai da kanta. So amma saboda shifting da duniya ke yi, Coca-Cola har abin nan suka yi kirkiro wasu courses na digital marketing courses wanda suke ba da certificates a kai, ana yin su. So idan ka diba kamfanoni da yawa ga su nan barkatai sun yi shifting daga wannan method na tradition into digital, saboda shi ne ke ci yanzu. Ko da an san ka, so kana ƙoƙarin ya zamanto cewa mutane ka su manta ka.
Eh, haka ne.
So kuma idan ga yadda kake ganin ita talla wai kana yin ta mutane sun gani, akwai wanda shi da kila that will be the first time da yake ganin wannan.
Da yake gani, haka ne.
Ko kuma yana ganin ta bai bada attention sai wannan.
Haka ne.
So kusan duk wasu kamfanoni da za ka gani na duniya yanzu manya wanda za ka ce wai sun ci gaba, to ba wanda bai da wannan aspect ɗin. Za ka ga ma misali ka je manyan kamfanoni ba ka tadda wai digital manager ba, marketing manager ba, ko digital marketing department, ko kuma wani social media manager, ko wani social media handler. Yanzu ka diba ko bankunan mu mana. Yanzu bankuna ta social media platform za a yi ma resolving issues ɗinka.
Tabbas haka.
So kaga duk abubuwa ne, kamfanoni ne su ma wanda su ma sun ci gaba, sun moving daga wannan traditional way. Kuma ita traditional way za ka ga you can't interact with the customers directly. Sai dai through wani other channel din, amma a wannan channel din you can't interact. Yanzu an yi talla abu ta gidan TV, sai dai ka ɗauki namba ka kira, ba dai ka interacting da su ba directly. Amma through these digital platforms you will interact with them directly in real time.
Eh, haka yake. Na.
So shine wayannan abun nan a taƙaice.
Masha Allahu. Jama'a, ga dai bayanin da muke yi da Malam Ibrahim, za ku ƙara fahimtar cewa shi digital marketing ɗin nan is more superior akan traditional marketing da muka saba. Sannan kuma nan ne muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da Malam Ibrahim. Malam Ibrahim, da Allah sai a ban kwana da masu kallon mu.
To masu kallo da saurare, ina muku fatan alheri, kuma abin da muka faɗa Allah ya sa ya amfane mu ya amfane ku gabaki ɗaya.
To mun gode ƙwarai da gaske, Malam Ibrahim. To a ƙarshen hirar namu kenan, ƙarshen tattaunawar mu da Mr. Ibrahim Ismail Saulawa. Duk wani point da muke da shi kun ji daga bakin mai ita cewa kenan.
Mun gode ƙwarai da gaske, Malam Ibrahim Ismail Saulawa, da ka kasance ka amsa kiran mu na B&B Voices. Ku kasance tare da mu, kada ku manta wannan special episode ne wanda ba weekly yadda muka saba release da shi muka release din shi. Muna da so ya zama tamkar ya zani ce mun yi hira ta marketing, ta market, ta kasuwa, ta entrepreneurship. So yanzu wannan ita kuma mun yi ta ne don mutane san cewa ga amfanin digital marketing a kasuwancin su. Ku kasance tare da mu tattaunawa mu ta gaba in Allah ya kai mu sati mai zuwa ranar Sunday a bisanin ƙarfe 9 na dare. Mun gode ƙwarai da gaske.